Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin kasancewa a cikin shirin na Gyara Kayanka, wanda yake zo muku tare da Malam Yusuf Batsari daga nan Natija TV. A yau insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi biyayya ga iyaye. To akramakallahu, kamar yadda na gabatar cewa za mu yi magana akan abin da ya shafi biyayya ko kuma haƙƙoƙin da ke tsakanin iyaye da ‘ya'ya.
Na'am.
Za mu so akramakallahu ya yi bayani akan irin haƙƙoƙin da ya kamata ‘ya'ya su sauke wanda ke kansu, wanda yake na iyayensu.
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'i al-amilin wal a'immati al-arba'ati al-mujtahidin wa muqallidihim bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan kafa mai albarka. Kamar yadda ka yi bayani, shi biyayya ga iyaye abu ne mai muhimmanci kuma wanda yake wajibi ne. Misali, za mu ɗauki ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi magana akan wannan muhimmin al'amari. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa hafiz lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. To wannan aya abin da take magana ita ta tattaro abin da ya shafi biyayya ga iyaye. Idan aka fassara wannan aya aka yi bayani kanta, to duk wani abin da ya shafi kula da iyaye insha Allah ya shiga ciki. Kaga aya tana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qadara rabbuka. Shi qada fi'ili madi ne, saboda haka an riga Allah ya yi hukunci, ya sa doka. Wace doka ya sanya? Allah ta abudu illa iyyahu, kada ku bauta mu kowa tare da Allah sai shi kadai. Wajen bauta ba ka haɗa bauta Allah da kowa, za ka tsaya ka bauta mashi. Amma sai ce wa bil walidaini ihsana, ga iyaye kuma walidaini kaga uba da uwa kenan, mahaifi da mahaifiya. Sai ce to su akwai ihsana, kyautatawa. Sai ai ta ci gaba da cewa lokacin da suka girma tare da kai, suka girma, to ɗaya daga cikinsu ne ko su biyan, to kada ka gai masu wata kalma mai sosa rai. Kaga kalma mai sosa rai, duk wani abin da ka san wata kalma ce wadda ba ta da daɗi, to kada ka yadda ka gaya ma mahaifinka. To za ka yi addu'a ka ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah ka rahamce su kamar yadda suka rene ni sagira, fi sigiri kenan, lokacin da na taso ina ƙarami, yadda suka sha wahala. Yanzu mutum ya diba wahalar da mahaifa suka sha, mahaifiya wata 9 da ta yi, mahaifi shi kuma wata 9 nan cikin wahala, yana iya ma ziyada, yana iya wuce wata 9. To wahalar da ta yi tun daga shiga cikin da sauran wahaloli, takalif da sauran, shi kuma mahaifi shi kuma abubuwan da zai ta yi na kula da rashin lafiyar shi da wane ne makamantansu, da ciyarwa, da bayan an haife shi, renon shi, a sanya ka a baka tarbiyya, a wannan, a wannan, a sanya ka makaranta, a wane ne wane ne. To lokacin da suka kai ka girma, su ko sun tsufa. To akwai abin da a psychology ake kira later childhood. Akwai early childhood, akwai later childhood. Early childhood shine abubuwan da ɗabi'un da mutum zai yana ƙarami, yana ƙarami, wannan yarantai yadda bai san abin da yake ba da makamantansu. To later childhood, lokacin da ya kai marhala ta tsufa, to nan kuma zai dawo yana yin ɗabi'u irin na yara. To a nan wurin shi ɗa an yi wancan wahalar da shi, yanzu kuma ya girma, sai ya ɗauki wannan wahalar da aka yi mashi, mahaifin nashi ya koma kamar yaro. Za ka ga ƙwaƙwalwar shi ƙila sun rabu da ita, hankalin shi ya rabu da shi, babu natsuwa, babu hankali tare da shi, yana yin wasu abubuwa wanda ya koma kamar ƙaramin yaro. To kai kuma a nan wurin sai shari'a ta ce to ka kula da su, za ka kula da su. Sai aya ta ci gaba da cewa Ubangijinku ya san ma fi nufusikum, abin da ke cikin zukatanku. In takunu salihin, idan kun zama mutanen kirki, fa innahu kana lil awabin ghafura. To ga masu kyautatawa, masu mai da lamari ga Allah, to Allah yana yin gafara. Ma'ana abin da ake nufi da wannan, malamai suka ce lokacin da mutum yake ma iyayen shi biyayya, to har a zuciyarka ka ji kana tausaya musu, kana ƙaunar su, kana kulawa da su. Don akwai wanda zai na ƙaunar ka a fili zahiran, amma kuma a zuci yana iya maka abin da ba shi ba ne ba. To su iyaye ba haka ake. Za ka ɗauki duk wani abin da ya kamata kai masa na biyayya, na tarbiyya, na kulawa da ciyar da su, yi masu wanki, yi masu wanka. Akwai mahal da za su kai wanka sai an masu, kamar yadda da kai suke ma wanka, to yanzu kuma kai za ka yi masu wanka, ka kula da su, ka wanke masu suturar su. Duk waɗannan abubuwan shari'a ta ɗora maka kai musu. To kaga ba ƙaramin al'amari.
Akramakallahu, su ma 'ya'ya ɗin suna da haƙƙoƙi a kan iyayensu?
Gaskiya ne. To Malam Jamilu, ka san ita shari'a tana da wani abu guda. Duk abin da ka ji ta hidi, ta ce kaza, a yi kaza, to akwai kuma wanda in misali an ce haƙƙin miji akan mata, to akwai haƙƙin mata akan miji, ko? To haka shi kuma iyaye ɗin yanda suke da haƙƙi, to shi ma ɗa yana da haƙƙi akan iyaye. Haƙƙin da ɗa ke da su akan iyaye shine shari'a ta ɗora maka lokacin da kake da ɗa, aka nuna dai ma haƙƙin ɗa ne ka nemo mai uwa ta gari tun wajen auren. Ka ga ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka samo mashi mahaifiya ta gari. To bayan ka samo mahaifiya ta gari, ana nan ana nan sai aka same shi ɗan. Lokacin da aka same shi, ciyarwa wajibi ne, tarbiyyantarwa wajibi ne, ilmantarwa wajibi ne. Waɗannan abubuwan su ne haƙƙin da ɗa yake da iyaye suke da su akan ɗansu. Wajibi ne in kana da ɗa, ba za ka yi yaro kawai ka ƙyale shi baka san inda yake ba, ka ƙyale shi ta garan ba ya zama wa mutane, al'umma liability. A abin da za ka yi mashi, ka ba shi tarbiyya islamiyya, tarbiyya diniya, sannan kuma tarbiyya wannan saƙafa garbiya, hatta ilimin nan na zamani na boko nan da ake cewa, shi ma ka ɗora ɗanka bisa shi, ka koya mashi ilimin addini, ya ka ba shi tauhidi, ingantaccen tauhidi ya fahimta, sannan ka ba shi ilimi na ibadat, sannan ka ba shi ilimi na mu'amalat, duk ya san su. Ka ba shi har da Qur'ani, ya san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san matsayin na gaba gare shi, duk ya san waɗannan abubuwa. To duka yana cikin haƙƙin iyaye a kansu. Ka ba shi sutura gwargwadon abin da Allah ya hore, ka ba shi abinci. Kada kana da ɗa ka ƙyale shi ta garan ba gidajen mutane yana maula, yana tumasanci da makamantansu. Shari'a duk ba za ta yarda da wannan ba.
Na'am, to akramakallahu, saboda lokaci, insha Allah za mu ja labulen shirin a daidai wannan gaɓai. Sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tattaunawa dangane da haƙƙoƙin da ke tsakanin, za mu ce, iyaye da 'ya'ya da kuma 'ya'ya da iyaye. A madadin shi Malam Yusuf Ibrahim Batsari da kuma Natija TV da ta kawo muku shirin, ni kuma da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa wassalam.